Kaga Allah ya ce wa walidin wa ma walada, ina rantsuwa da mahaifi, ina rantsuwa da abin da ya haifa. Ina rantsuwa da mahaifi, ina rantsuwa da abin da ya haifa. To waye mahaifin da ake rantsuwa da shi? Ga fassarar Abdullahi bin Abbas da yake cewa Annabi Adam alaihi salam shine mahaifi na farko, kuma Allah yana rantsuwa da zuriyar Annabi Adam. Abin da yasa Allah ya rantsuwa saboda mu sa lura mu ga ƙuduran Allah. Dama duk rantsuwar da kaji an ce Allah ya yi, yana jan hankalin mutane ne mu sa lura ga wannan abin, akwai ƙuduran Allah a tare da shi. Babu shakka in ka dubi duk irin duk yanda 'yan adam suke da yawa a duniya, duk yawan mahaifinmu guda ne. Me yake nuna maka? Ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma waɗannan mutane duk yawanmu kowa da kamanninsa, duk da cewar asalinmu guda, mahaifi guda ne, amma kowa da kamanninsa kuma kowa da halinsa. In ka haɗu da wani baka iya kuskure ka ce ba shi ba ne. Yanda Allah, wannan shi ke gwada maka ƙuduran Allah da ilimin Allah. Ai shi yasa Allah ya rantsuwa, ba wai kawai saboda ya nuna maka Annabi Adam yana da daraja ba, a'a, da Allah ya rantse da mahaifi, ya rantse da abin da mahaifi ya haifa, ba ma Annabi Adam alaihi salam ba. Ka je gida ka dubi yaranka, yaranka ne kai ka haife su, amma wallahi kowane da halinsa, kuma kowane da kamanninsa, muryarsa ma daban ce, kuma ba ka kuskure wani a madadin wani. Me yake gwada maka? Ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babu abin da ya gagara Allah. Duk inda Allah ya rantsuwa yana jan hankalinmu ne. Shine shi wannan malami as-sayyidu Sheikh Al-Jalil Abu Muhammad Al-Marjani ya ce wancan fasara ta Abdullahi bin Abbas kenan. To akwai fasara ta biyu. Wannan rantsuwan da ake yi ba Annabi Adam ba ne, ana rantsuwa ne da Annabi Muhammad da kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato Allah yana rantsuwa da annabi kuma yana rantsuwa da al'ummar shi. Zaka ce to idan aka ce alwalidu kan ai Annabi Adam ne, to yaushe kuma Annabi Muhammad ya zama alwalidu? Sai ce li'anna alwalida fi haqiqatil ma'ana, ai idan aka ce mahaifi, haƙiƙanin ma'anar mahaifi huwa alaihi salatu wassalam, shine manzon Allah, wa ummatuhu auladuhu, al'ummar Annabi Muhammad kuma su ne yaransa. Zaka ga kamar fasara ba ta yi ba, amma haka ne. Shi Annabi Muhammad yana matsayin mahaifi ne ga al'ummar shi, al'ummarsa suna matsayin yara gare shi. Iz annahu alaihi salatu wassalam kana sababan lil ilmami alaihim bil hayati sarmadiyya. Waye dalilin da yasa zaka samu aljanna a lahira? Annabi Muhammad. Waye dalilin da yasa alkhulud fi jannatin na'im, in ka shiga gidan aljanna zaka dawwama ba fita? Annabi Muhammad. Wa salamatuhum mimma kanu fihi min al-khatar al-azim, waye dalilin tsirarka daga azabar wuta a ranar tashin kiyama? Manzon Allah. To saboda haka magana ta ƙare. In ana maganar mahaifi, babban mahaifi shine Annabi Muhammad. Idan ana maganar ‘ya'ya, yara, to ai yaran su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya kafa hujja da wani hadisi. Shi wannan malami abin da ya faɗa gaskiya ne, domin an samu hadisin Annabi, manzon Allah da kansa ya ce inna ma ana lakum bi masabatil walidi. Manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce kun ganni gare ku ina matsayin mahaifi ne. Manzon Allah sai dai faɗa masa habbai haka, kun ganni gare ku ni ina matsayin mahaifi ne. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihun Nasa'i hadisi na 40. Idan ta gefen hadisi kenan, in ka dawo ta gefen Alkur'ani fa, farkon Suratul Ahzab mai Allah ya ce? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ai Allah ya ce annabi shine mafi cancanta ga muminai fiye da duk wani ɗan adam. Saboda haka in kana magana ina da baba, annabi yana gaban babanka. A ina da wani masoyi, babu masoyin da ke gaba da manzon Allah. Sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, to matan annabi ai uwaye ne ga al'ummar manzon Allah. To magana ta kare.
An ce matan Annabi uwaye ne gare mu. Saboda haka idan ana karanta hadisi zaka ji an ce Aisha Ummul mu'minin, Hafsa Ummul mu'minin, Sauda Ummul mu'minin. Me ake nufi da Ummul mu'minin? Uwar mu'minai, uwa ce ga duk wani mumini, kuma Allah da kansa shi ya faɗa. Idan aka ce uwar muminai, to sai ka kwatanta da abin da shi da kansa manzon Allah ya faɗa, inna ma ana lakum bi masabatil walidi, ni fa gare ku a matsayin uba ne. To don haka in ka dawo wannan ayar da Allah ya ce wa walidin wa ma walada, ina rantsuwa da mahaifi, ina rantsuwa da abin da ya haifa. Kaga kenan in ka ce Allah yana rantsuwa da Annabi Muhammad, Allah yana rantsuwa da al'ummar manzon Allah, baka yi kuskure ba, saboda akwai hujjan Alƙur'ani, akwai hujja ta hadisin manzon Allah.